Tambayoyin 'yan uwa da dama sun yawaita game da Arvive Mining. Kaɗan daga ciki shine, shin menene ingancin mining Arvive? Wai da gaske ne Arvive na ƙungiyar asiri ne? Da sauran tambayoyi makamantan waɗannan. Wanda insha Allah za mu yi ƙoƙarin zayyana wasu bayanai iya fahimta game da shi mining ɗin. Da farko, menene Arvive Mining a taƙaice? Ma'ana, me ya ƙunsa, menene manufar zuwa da shi, wani irin use cases yake ɗauke da shi da sauransu. Amsa: Arvive Mining wani sabon project ne na musamman wanda ke son ƙirƙirar ko kuma yin wata nau'in kafar sada zumunta, wato social network, a sabuwar duniyar nan ta Metaverse. A cikin wannan dandalin sada zumunta na musamman, mutane na iya yin abokai a cikinsa tare da samun damar yin magana da juna cikin daidaito ba tare da wariya ba a tsakaninsu. Sannan Arvive suna son fitar da wata hanya ta musamman da za ta bai wa na'urar kwamfuta ta samu damar ƙulla alaƙa ko kuma haɗaka da duniyar mu ta gaske da muke cikinta, domin ita kwamfuta ɗin ta samu damar iya sanin ko gano gurin da mutum yake da kuma waɗanda yake abokantaka ko kuma mu'amala da su. Arvive yana da wasu abubuwa na musamman waɗanda suka bambanta shi da sauran kafofin sada zumunta. Sannan haka zalika, Arvive yana da wata hanya ta musamman da ake kira Soul Post. Shi Soul Post hanya ce da za ta taimaka muku wajen tattara da kuma adana bayananku cikin aminci da sirri. Bugu da ƙari, wani abu na musamman game da Arvive shine, Arvive yana da store na musamman ga mutanen da suka san yadda ake yin computer programming, to za su iya yin ko kuma ƙirƙirar nasu applications da kuma gyama-gyamai akan store ɗin. A taƙaice dai, manufa da muradan da Arvive suke son cimmawa shine ta samar da wuri, gurbi, dandali a duniyar Metaverse wanda mutane za su iya zama abokai kuma su yi zumunci a tsakaninsu tare da taimakon juna a duniyar ta Metaverse. Menene Metaverse? A taƙaice dai, in short, Metaverse kamar wata fasaha ce ko na ce wata duniya ce ta daban da take kan yanar gizo, ma'ana yadda muka saba mu'amala a normal duniyar mu haka, to za mu iya yi a cikinta, kamar zuwa makaranta, shopping, wasanni haka da sauransu. Ga misali gwari-gwari, akwai nau'in kamar wata game da muke yi a cikin wayoyinmu, wanda za ku gan kuna game ɗin, za ka ga kai ne a matsayin mutumin da yake cikin wannan game ɗin, za ka iya gabatar da duk wani abu da ake yi a normal rayuwa, wanda a game ɗin za ka ga normal duniya ce ko gari ko yanki ko ƙasa ko kuma wani guri za ka ga ana yawo a ciki, daji ne haka da sauransu, wanda mutum zai iya aiwatar da abin da yake aiwatarwa a normal rayuwarsa a matsayin kai kake sarrafa mutumin da yake cikin game ɗin. To za mu iya cewa kamar Metaverse za ta iya shige da wannan misalin. Wannan dai misali ne, sai dai shi Metaverse za ka ji kamar misali da gaske abubuwan suke faruwa ne. Yana shige da mafarki, sai dai ba mafarki ba ne. Wanda kamar idan dodo ya biyo ka, to za ka ji tsoron ne har cikin jikinka, da gaske kamar a zahiri ne abin yake faruwa. Insha Allah dai nan gaba wataƙila za mu zo da cikakken bayani mai tsayi akan Metaverse. A taƙaice dai wannan shine game da Arvive Mining. Sannan magana da ake cewa yana da alaƙa da ƙungiyar asiri, to gaskiya iya bincike ba a samu wani abu mai kama da wannan ba game da shi Arvive ɗin. Sannan Arvive Mining an soma shi ne a kwanaki kaɗan bayan launch Core, wanda yake nuna yanzu 'yan watanni ne kaɗan da fara mining ɗin shi. Don haka waɗanda suka somo mining ɗin nasa tun a farko, to yana da kyau su mai da hankali akan mining ɗin. Waɗanda kuma ba su fara mining ɗin ba, ko kuma sam ma ba san da labarin mining na Arvive ɗin ba, kuma yanzu suna son fara mining ɗin, to a gurguje ga bidiyon da za su yi rijista na shi Arvive mining. Da farko suna da buƙatuwa zuwa ga referral link wanda za su yi amfani da shi wajen rijista. Da haka za ku yi amfani da kowane referral link. Ga wanda suke son amfani da namu referral link ɗin, to za su iya taɓa comment section domin ganin link ɗin, ko kuma kai tsaye su taɓa description na wannan bidiyon, za su ga link ɗin kamar haka. Sai su taɓa shi. Bayan taɓa shi, zai shigo da su kuma zai kasu browser nasu kamar haka. Abu na farko da za a buƙata shine za a buƙaci ku sanya email ɗinku da kuke son za ku rijista da shi. Bayan an sanya email, sai ku taɓa daidai nan da aka sanya send OTP. Za a tura musu OTP ne akan Gmail nasu.
Da haka sai su tafi kan Gmail ɗin. Bayan sun shigo Gmail ɗin, wani lokacin sai an yi refresh kamar haka, sannan sabon saƙo yake bayyana. To da haka in baka gani ba, za ka iya yin refresh. Da haka sai ku taɓa shi saƙon bayan ya buɗe, sannan sai ku yi copy na waɗannan code ɗin ƙwara shida ta hanyar danna ɗan yatsan ku akan lambobin, ko kuma mutum ma kawai zai iya haddace su. Sai ku koma kan browser naku ku sanya code ɗin kamar haka. Wannan invite code ɗin babu ruwanku da shi. Kawai abu na gaba shine za ku taɓa daidai nan da aka sanya register. Abu na gaba shine za ku taɓa Google Play Store domin sauke app ɗin zuwa kan wayoyinku. Bayan shiga Play Store ɗin, sai ku taɓa install. Bayan ya kammala installing, sai ku latsa open. App ɗin zai buɗe kamar haka. Yanzu abu na gaba shine za ku sake sanya email ɗinku da yanzu da kuka yi fara sanya shi a farkon da kuka shiga link ɗin. Bayan kun sanya, sai ku sake taɓa nan da aka sanya send OTP. Sai ku sake tafiya kan email ɗin, an sake turo wani sabon code ɗin guda shida. Ku yi copy ɗinsa, ku dawo ku sanya shi kamar haka. Sai a taɓa login a karon ƙarshe kenan. Shi kenan, alhamdulillah, zai buɗe muku nan alamun an kammala rijista na Avive mining. Abin da ya rage shine saura a fara mining, wanda kuma mining ɗin zai rinka kasancewa ne kullum da kullum, kuna zuwa kuna claiming kamar yadda aka saba yi a Kanko. Wanda yanzu za ku fara da latsa nan inda aka sanya initiate free airdrop. Sannan kuma kullum sai a zo a ci gaba da latsa daidai gurare biyun nan na claiming. Wanda kuna claiming na BB coin, sannan a lokaci ɗaya kuma kuna claiming na BTC, wanda idan sun so za su ba da damar fitar da shi a nan gaba. Wannan zai zama kamar incentive ne a karon fari. Domin kwafar link, idan kuna son ku tura 'yan uwanku su ma su mining, to za ku iya taɓa daidai nan da aka sanya team, sai ku taɓa invite friends, sannan sai ku copy link ɗin domin tura musu. Muna fatan Allah ya sanya mana albarka a dukkanin mining da aka sanya a gaba. Amin ya rabbal alamin.